Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Dokokin Venezuela ta amince da wata dokar yin ahuwa ga mutanen da aka ɗaure saboda adawa da mulkin Nicolas Maduro. Nan gaba a yau ne Amurka da Iran za su yi tattaunawar kai tsaye a karan farko cikin watanni 8 yayin da Washington ke neman daƙile shirin nukiliyar Tehran. A Najeriya, wasu manyan 'yan adawar ƙasar sun yi shuri da matakin Majalisar Dattawan ƙasar na yin gyaran fuska ga ƙudurin dokar zaɓe, wanda ya nemi a soke tilasta tura sakamakon zaɓe ta intanet kai tsaye.
Dukkan sun sani cewa in za a yi zaɓe ba za su ci ba, ko mutum ɗaya daga cikinsu ba wanda ya koma. Don haka ba mu yi mamakin wannan ba, dama haka muke tsammani, haka aka aikata, amma dai ba za a yi shiru ba.
Har wa yau a Najeriya, wani kwamiti da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin bincikar tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ya ce ya bankaɗo yadda aka yi sama da faɗi da maƙudan kuɗin da yawansu ya kai naira biliyan 117, ko da yake ɓangaren tsohon gwamnan sun ce bita da ƙulli ce kawai.
Al'ummar jihar Sokoto sun buƙaci a haka, alhamdulillah, kuma ya gabatar da mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya ce za a duba a kuma kawo wani kwamiti za a ƙara tabbatar da abin da aka yi a yin shi bisa doka.
Wani tsari ne da gwamnatin APC ke yi ala tilas ka bar jam'iyyar ka, to muna jiran ita gwamnati ta kai magana kotu.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Majalisar Dokokin Venezuela ta amince da wata dokar yin ahuwa ga mutanen da aka ɗaure saboda adawa da mulkin Nicolas Maduro, wata guda bayan da Amurka ta sauke shi daga kan mulki. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Delcy Rodriguez ta ce wannan muhimmin mataki ne a ƙoƙarin da ake na sulhunta al'ummar ƙasar. Dan uwanta George, wanda shine shugaban majalisar, ya ce lokaci yayi da za a nemi ahuwar juna. Ana sa ran dokar za ta haifar da sakin ɗaruruwan fursunonin siyasa da kuma dawo da shugabannin 'yan adawa da ke gudun hijira.
It is going to be an argument used by the US government to suggest that
Wakilin BBC ya ce wannan wani abu ne da Amurka za ta yi amfani da shi domin nuna cewa ba shakka ana samun sauyi kan yadda al'amura ke tafiya a Venezuela. Amurka da Iran za su yi tattaunawa kai tsaye a karon farko cikin watanni 8 yayin da Washington ke neman daƙile shirin nukiliyar Tehran. Shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji idan har ba a samu wata mafitar diflomasiyya ba. Manzan musamman na Amurka Steve Witkoff da kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ne ke halartar ganawar da za a yi a Oman. Iran ta ce ba laifi idan an nemi a tattauna kan rage shirinta na nukiliya. To amma duk wani batu na neman ta daina kera makamai masu linzami da kuma daina goyon bayan ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya tamkar tsallaka jan layi ne a gare ta. 'Yan sanda a Norway sun ce suna gudanar da bincike kan tsohon Firaministan ƙasar Thorbjørn Jagland kan alaƙarsa da mai lalata da ƙananan yaran nan da sunansa ya karaɗe duniya, wato Jeffrey Epstein. Sun ce ana zarginsa da aikata gagarumin cin hanci da rashawa duba da irin abubuwan da aka samu dangane da shi a cikin kunshin bayanan da aka saki a Amurka a baya-bayan nan. Shi ne shugaban kwamitin da ke bayar da kyautar Nobel, kana kuma shugaban Majalisar Turai a lokacin da ake zargin ya aikata balahirar. A gefe guda, ita ma Cibiyar Tattalin Arziki ta Duniya ta ce tana bincikar tsohon shugabanta Borge Brende kan mu'amalarsa da Epstein ɗin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani binciken BBC ya gano yadda ake amfani da wata hanyar sadarwa ta kyamarorin leƙen asiri wajen ɗaukar hotunan tsiraicin mutane a ɗakunan otal a China. Tawagar masu binciken ta gano wasu tashoshi da dama a dandalin sada zumunta kamar Telegram na tallata hotunan tsiraicin mutane da aka yi satar naɗa.
I joined some of the most prominent channels on Telegram.
Wakiliyar BBC ta ce ta shiga irin waɗannan tashoshi da suka yi ƙaurin suna a Telegram, ciki har da wata da wani mai suna AKA ke gudanarwa, wanda daga bisani ma ya tallata mata wata sabuwar tasha ta musamman da ake biyan dala 65 a wata. Kuma bayan ta biya, ta ga yadda ake nuna mutane ba tare da sun sani ba ta kyamarori daban-daban aƙalla 50. Shafin na Telegram da aka haramta a China.
Ya shaidawa BBC cewa yana ƙoƙarin tace dukkan abubuwan da ake wallafawa a cikinsa. Ofishin jakadancin Amurka da ke Poland ya ce yana yanke duk wata hulɗa da kakakin Majalisar Dokokin ƙasar bayan ya soki manufofin Shugaba Trump, wanda ya bayyana a matsayin wanda bai cancanci kyautar Nobel ta zaman lafiya ba. Jakadan Amurka a Poland ɗin Tom Ross ya bayyana kalaman Włodzimierz Kaczynski a matsayin abin ban tsoro da rashin kunya. A martanin da ya mayar, Mr. Kaczynski ya ce yana girmama Amurka a matsayin babbar abokiyar hulɗar Poland, to amma ba zai canja matsayinsa a kan Trump ba. Da yake mai da martani a shafukan sada zumunta, Prime Minister Poland Donald Tusk ya shaidawa jakadan cewa ya kamata abokai su girmama juna ne, ba ƙoƙarin nuna cewa wani na kan kuskure ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Majalisar Dokokin Venezuela wadda jam'iyya mai mulki ke da rinjaye ta goyi bayan wata doka da ke neman yin ahuwa ga wasu fursunonin siyasa wata guda bayan dakarun Amurka sun kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Idan har wannan doka ta tabbata, ana sa ran za ta soke wasu matakan gwamnati na baiwa 'yan adawa damar shiga ƙasar bayan sun tsallake ƙasashen waje don neman mafaka. Ga fassarar rahoton Ian Wells.
An shafe shekaru gwamnati na musgunawa 'yan adawa a Venezuela, lamarin da ya kai ga tsare ɗaruruwan mutane, ciki har da 'yan adawar siyasa da 'yan jarida da kuma masu zanga-zangar adawa da tsare-tsaren gwamnati, inda a wasu lokutan ake zargin su da aikata ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa. Gwamnati ta sha musanta cewa tana tsare da fursunonin siyasa, kuma a watan Disamban bara ta sanar da sakin mutane 600 daga gidan yari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce mutanen da ake tsare da su sun zarce ƙididdigar da gwamnatin ta fitar, kuma har yanzu akwai fursunonin siyasa fiye da 650 a gidajen yarin ƙasar. Idan har wannan doka ta tabbata, za ta share fagen sakin fursunonin siyasa da dama. Amma gwamnati ta ce dokar ba ta shafi manyan laifukan keta haƙƙin ɗan adam da laifin yaƙi da rashawa da kuma safarar miyagun ƙwayoyi ba. Dama dai akwai shari'ar da ke gaban kotun binciken manyan laifuka ta duniya, inda ake zargin gwamnatin Nicolas Maduro da keta haƙƙin ɗan adam, amma babu tabbacin ko sabuwar dokar Venezuelan za ta shafi mutanen da aka shigar ƙara a gaban kotun a bisa wannan zargi.
To da Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Ian Wells. To idan muka je Najeriya, manyan jam'iyyun adawar ƙasar sun sa kafa sun yi fatali da gyaran fuskar da Majalisar Dattawan ƙasar ta yi wa ƙudurin dokar zaɓe wadda ta nemi a soke tilasta tura sakamakon zaɓe ta intanet. 'Yan adawar sun bayyana matakin da koma baya a ɓangaren dimokuraɗiyyar ƙasar. Jam'iyyun sun fitar da bayanin ne tare da cewa za su ƙalubalanci ƙudurin dokar kasancewar ya saɓawa muradin 'yan ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin wata sanarwa ta musamman ta haɗin gwiwa da jam'iyyar adawar Najeriya suka fitar, sun bayyana ƙarar cewa matakin 'yan majalisar ƙasar na sa kafa su yi fatali da tsarin da aka sani na tura sakamakon zaɓe ta intanet abu ne da ba zai samu gurbi a wajen al'ummar ƙasar ba. Jam'iyyun da suka haɗa da PDP da ADC da NNPP sun nuna matuƙar damuwa da wannan mataki na 'yan majalisar dattawan ƙasar kan janye dokar wajabta tura sakamakon zaɓen daga cibiyoyi zuwa ga helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa. Sanata Umar Tsauri, ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce wannan wata kisisina ce ta neman tafka magudi.
Iyakar hanyar ita ce a huɗu sakamakon zaɓe yadda suke buƙatar a yi, domin dokar zaɓe ta hito kuru-kuru ta ce ba za a faɗi sakamakon zaɓe sau biyu ba. Idan a faɗi sakamakon zaɓe, ko da kai ka ci zaɓe, wanda in dai za a yi zaɓen sun tabbata ba za su ci ba, amma in an faɗi to abin da kawai za a ce komai ka ci ba za a ka ci ba, in kuma an haɗi cewa ga wanda ya ci to sai dai ka je kotu. In ka je kotun ka san abin da za ka iske. Don haka ba mu yi mamakin wannan ba, dama haka muke tsammani, haka aka aikata, amma dai ba za a yi shiru ba.
Haka ita ma jam'iyyar ADC mai tattare daga mai gaggan 'yan adawar ƙasar irin wannan korafin ta yi, inda kakakin ta Faisal Kabir ya ce matakin tamkar da hannu agogo baya ne.
Kowa ya sani cewa jam'iyyar APC yanzu bata karɓu ba, mutane sun gaji da ita saboda yanayin da ta jefa al'ummar Najeriya. Don haka duk wata hanya da za ta inganta zaɓen Najeriya, mun san dama wannan gwamnatin ba za ta yi ba, domin cewa idan dai aka yi zaɓe sahihi a Najeriya, to wannan gwamnatin ƙarshen ta ya gota.
Sai dai abin da wannan mutanen ba su sani ba shine in ma su yi zaɓe sahihi, in ma su tabbatar da wannan abun ko kar su tabbatar, dukkan wani abu da ba su yi na magudin zaɓe, mu 'yan adawa ba za mu yadda ba. Amincewa da a tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo da kuma amincewa da dukkan wani ɗan Najeriya yana da damar da zai fidda katin zaɓensa a duk inda yake. Wannan ma zai rage cunkoson ɓatan katin zaɓe da ake yi, amma gwamnatin nan, wannan 'yan majalisar dattijai ta ƙi ta amince da wannan abu.
'Yan adawar dai sun ce 'yan majalisar na fargabar matakin da 'yan ƙasa za su ɗauka na watsi da su a rumfunan zaɓe, shi yasa suka ɗora hannuwansu a ƙirji tare da fitowa da wannan sabon salo, a cewar Sanata Umaru Tsauri.
Duk sa'ad da aka kawo kuduri ko doka, to ana buƙatar kashi 2 bisa 3 kafin a amince da shi, ko amince da dokar ko amince da kudurin. To a yanzu suna da wannan kashi 2 bisa 3, ba sa buƙatar jam'iyyun adawa. To amma dukkan sun sani cewa in za a yi zaɓe ba za su ci ba.
Kazalika kakakin jami'ar ADC ya ce 'yan Najeriya dai ba su maraba da wannan sabuwar doka, kuma in dai amarya bata hau doki ba to ba za a ɗora mata kaya ba.
Idan dai har jam'iyyu a Najeriya za su iya yin katin zama ɗan jam'iyya daga intanet, babu wani dalili da ba a ce zaɓen Najeriya ba za a iya yin shi a tura shi electronically ba. Don haka muna kira ga wannan 'yan majalisa da cewa su canja tunani, su gaggauta dawowa, su zo su amince da wannan doka. Ba mu tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa 'yan Najeriya abin da suka zaɓa shine abin da ba a bayyana.
Wannan takaddama dai ta soma ne tun bayar dokar zaɓe ta shekarar 2022 da hukumar zaɓen ƙasar ta yi amfani da ita a zaɓen shekarar 2023 na wajabta tura sakamakon zaɓe ta hanyar intanet tare da fito da tsarin ba 'yan ƙasa damar ganin sakamakon yadda yake a daidai lokacin da ake tattara shi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.